A rage buri wannan duniya, bar hange-hange 'yan uwa. In an bi ka to sai ka sani kai ma ka fi wani a rayuwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa a sabon shiri mai suna A Wani Gida. Shiri ne da Nabila Rabi'u Zango, wadda aka fi sani da Nabilat Lady, marubuciyar zamani wacce ta shahara wajen wallafa littattafai daban-daban. Shirin zai riƙa zuwa maku ne a kafar YCMC News Kaduna a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok, wadda Baraka Salisu Abdullahi za ta riƙa gabatar muku. Usman Ibrahim Mahuta shine shugaban shirin, da kuma haka nake cewa ku kasance da mu a cikin shirin domin ilmantuwa da kuma nishadantuwa.
A rage buri wannan duniya, bar hange-hange 'yan uwa. In an bi ka to sai ka sani kai ma ka fi wani a rayuwa.
Amira ce take kuka wai sai an kai ta wajen Yaya Faisal, su Munir, Abba da Sadiq sai dariya suke mata. Maman Sadiq har ta gaji da lallashi. Da sallama baban Sadiq ya shigo yana faɗin, "Wai me aka yi ma mamana ne?" Sadiq ne ya ce wai wajen Yaya Faisal take son zuwa, kuma mun je gidansu a kulle. Zama yayi yana faɗin, "Zo mu je abin da kike so, ba dai wajen Yaya Faisal zaki je ba?" Kai ta ɗaga tana goge idanta. Baba ya ce, "Karki damu, za mu je ki gan shi, kin ji?" Murmushi ta yi tana faɗin, "To yaushe za mu je?" Baba ya ce, "Sai ranar da babu Islamiyya sai mu je. Ai tun da yanzu kina ƙoƙari a makaranta, duk abin da kike so zan yi maki. Kin ga yanzu ke kaɗai ce a firamare. Sadiq ya tafi ya barki." Amira ta ce, "Ni ma to a kai ni secondary, baba." Dariya suka sa. Mama ta ce, "To ai yanzu ajinki huɗu, dan ma sun ga kina ƙoƙari yanzu shi yasa suka maida ki can. Ki bari idan kika shiga aji biyar sai a kai ki JS1." Baba ya ce, "Ai na yi matuƙar mamakin ƙoƙarin mamana, ban taɓa tunanin mamana za ta yi ƙoƙari a makaranta ba, amma kuma komai aka ce Allah an gama magana. Shi yasa na faɗa maki bana da na sanin kashe mata kuɗi. Saboda haka zan nema mata secondary ɗin makarantarsu, duk da sun yi first term, kawai su ɗauke ta haka. Ai mamana ta zaunu a firamare. Ki duba fa, Sadiq ƙaninta ne, amma yanzu yana JS1. Idan muka ce sai ta gama firamare, lokacin fa Sadiq ya shiga JS3. Dama me ake so ta gane abin da ake koya mata, kuma alhamdulillah yanzu babu abin da mamana bata sani ba. Matsalar ta ɗaya, har yanzu akwai yarinta a jikinta. Wannan kuma ba wani abu bane. Duk ranar da ta yi aure hankali zai zo mata." Dariya mama ta sa tana faɗin, "Kaji baban Sadiq da wata magana. Wai aure." Baba ya ce, "E mana, kin san yawancin masu irin wannan matsalar silar aure tana kawo masu sauƙi. Shi yasa nake roƙon Allah ya bata miji na gari." Mama ta ce, "Yanzu dai maganar makaranta ake yi. Yarinyar da ko firamare bata gama ba kake maganar miji?" Baba ya ce, "Ai dole in yi. To naji, yanzu dai kin ji abin da na ce. Allah gara ta tafi secondary hakanan, amma ba zan kai ta boarding ba. Gara ta zauna a private ɗinsu, ta saba da malamansu, sun san matsalarta, duk da yanzu wasu malaman za ta samu, amma ya fi a ce inda ta sani ne." Mama ta ce, "Hakan ma yana da kyau. Allah ya sa su amince." Baba ya ce, "Za su amince ma, private ce, kuɗi kawai suke so. Kuma sun san yadda ta daɗe a makarantar, ba zan sha wahalar amincewarsu ba. Kuma kin ga ƙarin daɗin makarantarsu zan barta." Kallon Amira ya yi ya ce, "Mamana, ke ma wannan term ɗin zaki shiga JS1." Tsalle Amira ta yi tana murna har da rawarta tana ma Sadiq gwalo. Su Abba sai dariya suke mata. Turo baki Sadiq yayi yana faɗin, "Gaskiya baba, ba za mu zauna aji ɗaya da ita ba." Dariya baba yayi ya ce, "Ai kai boarding kake yi, ita kuma dai za ta yi. Kaga ba makaranta ɗaya ma za ku zauna ba." Murmushi yayi yana faɗin, "Ai dai ba za a riƙa maki provision ba." Amira ta ce, "Wai haka baba?" Baba ya ce, "Rabu da shi, kullum sai an saka maki biskit a cikin kwandon makarantarki." Gwalo ta yi mashi.
Zai ƙara magana mama ta jawo shi ta yi mashi raɗa. Murmushi yayi yana faɗin, "Iye, Amira NJS1." Zulai ce ta shigo tana ta sallama. Da sauri mama ta fito tana amsawa. Dariya ta yi tana faɗin, "Ashe ke ce? Ina ciki ina fama da yara na za su aiki." Zulai ta ce, "Aifa yara sun dawo hutu sai hayaniya." Mama ta ce, "Ki shigo mana." Zaune suke a falo suna fira. Fatima ta fito da kayan miyan da ta gyara tana faɗin, "Mama, na gama, a kawo kuɗin markaɗen." Hararta mama ta yi tana faɗin, "A tsaye zaki mun magana kuma baki ga baƙuwa ba?" Duka Fatima ta yi tana faɗin, "Ina kwana?" Zulai ta ce, "Lafiya lau, ke kam baki ɗago kai kike sunna kai kamar wata munafuka." Mama ta ce, "Ai ita ce, ke ma kenan da baki santa ba. Gashi daga zuwanki har kin gano ta." Zulai ta ce, "Kadda a ce ita ce Fatimar." Mama ta ce, "Ita ce mai halin irin na uwarta." Taɓa baki Zulai ta yi tana faɗin, "Sannu da ƙoƙari, maman Farida." ₦20 mama ta wurga ma Fatima tana faɗin, "Kuma ki min sauri ki zo ki ɗora girki, kada malam ya dawo ya samu ba a gama ba." Bayan ta fita Zulai ta ce, "Ita ce take maki girki?" Mama ta ce, "To me za ta yi? Ai duk aikin gidan nan ita ce take yi, ita da yayanta, domin uwarsu ta sangartar da su, komai ita ce take masu, shi yasa yanzu nake horar da su." Zulai ta ce, "Wallahi kin yi dabara, ai dama riƙon ɗan da ba naka ba sai ka yi da gaske, domin idan ya lalace kai za a zarga. Gara a ga kana matsa mashi a yi gulmarka da kyau. Duk ranar da ya zama mutum za a gane abin da kake nufi." Mama ta ce, "Ke ma dai kya faɗa, don ma dai ina taka ma malam birki a kansu. Ai da yanzu yarana sun koma baya. Kin san duk yaran da aka ce uwarsu bata gida uba ya fi son su. Gani nai yana so ya maida mani yara saniyar ware. Ya sa ni ma na bullo da nawa makirci." Shewa Zulai ta sa tana faɗin, "Shi yasa nake son ki, baki barin sai ta kwana, wallahi ina bayan ki. Me ake da ɗan kishiya? Wallahi duk yanda ka riƙe shi banza kake a wajen shi. Ke ko da tun yana jariri kika riƙe shi, idan ya girma ya gane ba ke ce kika haife shi ba, wata rana sai ya yi maki butulci. Bare su da aka bar su da wayansu, ai sai kin yi da gaske sannan ki kwaci kanki." Mama ta ce, "Ke dan ma na iya allona a wajen malam, ai da tuni na zama abin tausayi. Yana bala'in ɗaukar magana ta domin ni ɗin bakin ganga ce." Zulai ta ce, "Duk inda aka buga zaƙin ɗaya ne." Dariya suka sa. Faisal ne ya fito fuskar shi a ɗaure don duk abin da suke faɗa ya ji. Ko kallon inda suke bai yi ba. Ya nufi hanyar waje. Mama ta ce, mama ce ta ɗaga mashi yatsa tana faɗin, "Gidan uban wa za ka je?" Tsayawa yayi amma bai juyo ba. Mama ta ce, "Ba magana nake ba? Kuma baka ga baƙuwa ba, zaka wuce ta babu gaisuwa, ko haka uwarka ta koya maku?" Ƙwalla ce ta cika idon Faisal. Bai ce komai ba ya nufi waje da sauri. Mama ta tashi ta fisgo shi ta baya har sai da rigar shi ta yage. Zulai ta ce, "Lallai maman Farida kin sake ma yaron nan, kamar wannan abun har ya isa ki yi magana ya ƙyale ki." Hannu Faisal ya sa yana faɗin, "Ki sakar min riga." Faruk ne da Fahad da Farida suka fito jin hayaniya. Suna fitowa mama ta fara faɗin, "Da ni za ka yi faɗa, Faisal?" Faisal ya ce, "Ni ya za a yi na yi faɗa da ke? Kawai dai na ce ki sakar mani riga." Hannu ya sa ya ƙara kama hannunta. Kukan munafurci mama ta sa tana faɗin, "Yau na ga ikon Allah, ni kake zagi, Faisal?" Ƙoƙarin ƙwace jikinsa yake yi, ita kuma mama tana ƙara matsowa jikin shi kamar masu shirin dambe. Fahad da zuciya ta gama ciyo shi ya ce, "Kai Faisal, baka da hankali, da mamar za ka yi faɗa?" Faisal ya ce, "Ina ruwanka ko na sa da kai?" Sosai wannan maganar ta ɓata ma Faruk rai. Matsowa ya wanke Faisal da mari, mama ma ta ƙara wanke shi da mari. Dunkule hannu Faisal ya yi ya kai ma Faruk naushi. Tsautsayi ya sa hannun shi ya sauka a idon mama. Wani irin ihu ta sa tare da duƙewa ƙasa. Ganin haka da Faruk da Fahad suka rufar ma Faisal da duka, shi ma haka ya riƙa dukansu ta ko'ina, amma da yake Faruk ya fi shi ƙarfi kuma ga su su biyu, hakan ya sa suka fi ƙarfin shi. Zulai da ta ga abin ya ƙi ƙarewa ta yi saurin fita ta kira wani namiji ya zo ya raba su. Da ƙyar duk an fasa ma Faisal baki, shi ma kuma ya ji musu ciwo. Mama kuwa Tana gefe ta dafa idonta da ya yi ja lokaci guda. Fita Zulai ta yi tana faɗin, "Sai an jima Maman Farida, zuwa gobe zan dawo." Wucewa ɗaki Faisal yayi, ya shiga ban ɗaki yana wanke jikin shi. Fatima ce ta shigo, ganin kowa ya yi shiru ya sa ta wuce kicin. Bayan ta aje niƙa ta nufi ɗakin su Faisal. Zaune ta same shi yana ta kuka, saurin ƙarasawa ta yi tana faɗin, "Yaya, wa ya duke ka?" Hannunta ya kamo ya bata labarin abin da ya faru. Cikin kuka Fatima ta ce, "Wallahi ni ma haka ta yi mani, ka yi haƙuri yaya, Allah zai saka maka." Faisal ya ce, "Wallahi ba dan ke ba da yau Katsina zan tafi." Fatima ta ce, "A'a yaya, ka yi haƙuri, ka san in ne ta ce mu yi haƙuri da duk abin da za a yi mana. Ka gani ma yanzu girki mama ta sani." Faisal ya ce, "Zauna, ba za ki yi ba." Bugo ƙofar ɗakin aka yi, suna ɗaga kansu suka ga mama ce, wajen da Faisal ya bige ta har ya yi baƙi gaba ɗaya zagayen idon. Kallon Fatima ta yi tana faɗin, "Ba za ki tashi ki ɗora girki ba sai na sa ke ma an zane ki? Aini wallahi na ji daɗi. Daga yanzu ba zan ƙara ɓata bakina a kanku ba, tunda Allah ya sa yarana sun kawo ƙarfi, su ne za su ci gaba da riƙe gidan nan. Kuma da ni kuke magana, ku jira dawowar malam, ke kuma kada ki je ki dafa abincin." Fita ta yi tana masifa, tashi Fatima ta yi tana kuka, riƙo ta Faisal ya yi yana faɗin, "Wallahi ba za ki je ba, ko kin je kin yi aikin sai ta haɗa mu da malam, gara ki ƙi ta faɗa da hujja." Fatima ta ce, "Ni dai yaya ina tsoron malam, kuma kaji ta ce za ta sa a duke ni." Ƙwace hannunta ta yi ta nufi kicin. Ƙara fashewa Faisal ya yi da kuka, yana matuƙar tausayin Fatima. Zaune suke gaba ɗayansu a falo, mama sai kuka take yi tun da malam ya shigo. Gashi ya ga idonta ya yi ja kuma gefe ya yi baƙi. Tambayar abin da aka yi mata ya yi. Farida ce ta ce yaya Faisal ne ya naushe ta a ido don ta ce ina zai je. Saurin kallon Faisal malam ya yi, shi ma ga bakin shi nan a fashe. Cikin kuka mama ta ce, "Tun da nake da kai ban taɓa ɓata maka rai ba. Na riƙe maka yara tsakani da Allah, amma yau ni ce yaranka za su haɗe makai. Shi Faisal ma hada naushi na. Ita kuma Fatima na sa ta aiki ta ce ba za ta yi ba. Allah ya sani na yi iyakar yi na, ba zan iya zama ana ci mani mutunci na da girma na ba, domin ni ma na haifa, kuma babu wani ɗan da zai ga ana dukan uwar shi ya ƙyale. Ba dan ina zaune da yaranka lafiya ba, Allah kaɗai ya san abin da za ka dawo ka iske a gidan nan, domin ni ce na raba faɗan da aka yi tsakanin Fahad da Faisal, domin Fahad ba zai iya ganin ana dukana ya ƙyale ba, shi ma Faruk dan na hana shi ne. Amma wai har Fatima ta san ta shigar ma ɗan uwanta, wannan wace irin rayuwa ce haka? Gaskiya idan har baka ɗauki mataki ba, wallahi sai na bar maka gidanka, idan ya so sai ka zauna da yaranka, ni kuma in koma gidanmu." Malam ya ce, "Haba Hauwa, me yayi zafi haka? Ai ko dabba in dai ta ga gidan nan za ta iya ba da shaidar yanda kike zaune da yaran nan, kuma ni ba sakaran uba ba ne, ba zan lamunci irin wannan rashin tarbiyyar a gidana ba." Kallon Faisal yayi ya ce, "Ka ji abin da ta ce, an yi haka ko ba a yi ba?" Mama ta ce, "Ƙaryata ni kake ma?" Malam ya ce, "Ni ba ƙaryata ki nake ba. Ina so ya amsa da bakin shi ne, ina tambayar ka." Shiru Faisal yayi, hawaye ne kawai suke zuba a idon shi. Cike da ɓacin rai malam ya wanke shi da mari. Tashi yayi ya ɗauki dorinar shi. Haka ya kama Faisal da Fatima ya zane su. Fatima sai kuka take tana ɓoyewa bayan Faisal. Shi ko sai ƙara kare ta yake yi. Malam kuwa dukansu yake yana faɗin, "Yara ƙanana da ku har kun isa ku raina matata, wato uwarku ta je wajen ku ta yi maku mummunar huɗuba, shi yasa kuka dawo kuka zo da sabon rashin kirki. A da ai ba haka kuke ba, sai yanzu da ta je wajen ku, to wallahi zan iya maido ku dai, ba damuwa ta bace. Ba zan zura ido ina gani a ɓata mani yara ba." Ganin dukan da yake masu ya sa mama ta ce, "Ka bar su haka nan, ai sun da ku." Wurga da bulalar yayi yana faɗin, "Gobe ma ku ƙara." Sosai suka ba ma Faruk tausayi domin ya san ba gaskiya mama ta faɗa ba, kawai dai ba zai iya ƙaryata ta ba ne. Sosai jikinsu ya fashe, Fatima sai shashsheƙa take.
Mama ta ce, "Ka yi haƙuri, na sa ranka ya ɓaci, abin ne na ga kada ya yi yawa shi yasa na faɗa maka, amma ba wannan ba ne karo na farko da suke mani rashin kunya. Kawai bana son yawan kawo ƙararsu ne, domin su ma yara ne, amma na yau ya yi yawa shi yasa na faɗa maka. Gashi nan ranka ya ɓaci a banza." Malam ya ce, "Ke zan ba mu haƙuri, kuma daga yau ban ce ki ƙara ɓoye mani duk abin da suke yi ba. Shi ice tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi, nan gaba ba mu san abin da za su yi ba. Na gode da irin ƙaunar da kike nuna mani, kuma zan kira Alhaji Mansur in ce ya jama matar shi kunne, idan kuma ta ƙi zan maido su dai. Ku tashi ku bani waje, yaran banza kawai." Ruwa mama ta kawo mashi tana faɗin, "Dan Allah ka saki fuskarka, bana so ina ganin ɓacin ranka. Da na san haka ne ma da ban faɗa maka ba." Murmushi malam yayi ya ce, "Shikenan ya wuce, amma za mu je kemis a duba maki idonki. Ɗan banzan yaro zai ɓata mana fuskar mata." Murmushi mama ta yi tana faɗin, "Ai yarinta ce." A ranta tana faɗin burinta ya cika tunda ka doke su. Malam kasa kiran Alhaji Mansur yayi domin yana matuƙar jin nauyin shi. Zama yayi ya tsara mashi message ta yadda zai fahimci abin da yake nufi cikin ruwan sanyi, don yana tsoron ya yi mashi rashin mutunci kuma aikin shi ya samu matsala. "Assalamu alaikum, ya gida kuma ya aiki? Na san za ka yi mamakin wannan saƙo da na rubuto maka. Ba wani dalili ba ne sai don ina so in toshe wata matsala da take shirin fitowa daga gidanka. Kamar yadda ka sani, ni tsohon mijin matarka ne, kuma akwai yara guda biyu a tsakaninmu. Matarka ta yi matuƙar ƙoƙari wajen raba tsakanina da yarana. Kwata-kwata yarana ba sa so na saboda mahaifiyarsu. Bayan mun rabu da ita, daga lokacin na fara samun soyayyar yarana, amma yanzu sai na samu labarin ta fara bibiyar su, tana so ta ƙara raba tsakaninmu. Kuma zuwan da ta yi wajensu tabbas na ga sauyi daga wajensu, domin sabuwar huɗubar da ta yi masu ta shiga zuciyarsu kuma ta yi matuƙar tasiri. Yanzu dariyar da suke yi mani sun daina, ba sa zama kusa da ni, ba sa son sauran 'yan uwansu. Babban abin da ya fi ɗaga mani hankali shine abin da Faisal ya yi. Kamar Faisal har ya san ya yi faɗa da matata. Wallahi da za ka zo da ka ga yadda ya naushe ta a ido. Na san yadda Hauwa take matuƙar sona, shine ya hana ta kai Faisal wajen 'yan sanda. Baka ga yadda idon ta ya ja ba. Ita kanta Fatima da take ƙarama idan ta sa ta aiki ba ta yi. Wannan abu ya yi matuƙar tada mani hankali. Shi yasa na ce zan maka magana domin ka ja ma matarka kunne. Wallahi Alhaji, ina matuƙar ganin girman ka, shi yasa na kasa kiranka. Da a ce wani ne ba kai ba, Allah kaɗai ya san matakin da zan ɗauka. Da za ka tambayi mutanen unguwarmu na Mani za su faɗa maka halina, amma kai kana da girma a idona, ba zan iya maka rashin kirki ba. Kuma matarka ta ci darajarka, kuma bata isa in kira ta mu yi maganar ba. Kawai na faɗa maka don ka ja mata kunni, kada ta ƙara zuwa wajen yarana. Abinda nake siya masu ya ishe su, kuma ina matuƙar ƙoƙari a kan yarana, babu abin da suke nema su rasa. Idan kuma ta ƙi ɗaukar maganata, to zan iya cire duka yaran daga makarantar in maido su nan kusa da ni su yi dai. Idan na yi hakan, na san ba za ta iya tasowa ta zo gidan wajensu ba. Ina fatan za ka fahimci abin da nake nufi. Na gode. Principal Science Faskari, Malam Bature Mani. Malam ya karanta message ɗin da ya yi ya fi so biyar kafin ya tura, domin baya so ya rubuta wata kalma mara daɗi wadda za ta ɓata ma Alhaji rai, domin shi dai aikin shi yake ji. To masu sauraro, da haka za mu dakata, sai kuma a tara a shiri na gaba a cikin shirin A Wani Gida, littafin marubuciyar zamani wato Nabila Rabi'u Zango. Baraka Salisu Abdullahi ke cewa ku ci gaba da kasancewa da kafar YCMC News Kaduna a shafukanmu na YouTube da Facebook da kuma TikTok.
A rage buri wannan